Alaikum, sunana Ambassador Adamu Haruna Tsafe, State Coordinator na Almajiri Child Right Initiative. Ita wannan ƙungiya tana fafutuka wajen ganin cewa an inganta rayuwar almajiri, an zamanantar da ita, an hana su barace-barace bisa hanya, an takaita musu wahalhalu da suke fama da su na sace-sace, na ɗauke-ɗauke da ake musu da sauransu. Kuma muna da yunƙurin ganin cewa yaran da ba su zuwa makaranta, yana da kyau abubuwan da gwamnati ke yi a taimaka musu an ƙara bisa ga abin da ake yi. Muna sane da duk irin gudunmawa da gwamnati ke bayarwa wajen ganin cewa an inganta ita rayuwar ta almajiri. Amma dai muna kira ga masu ruwa da tsaki su taimaka ganin cewa ba abu ne da za a bar ma gwamnati kawai ba, a ce komai sai gwamnati. Kowa na da rawar da zai taka. Mu ma muka hito da tamu manhaja, muke ganin cewa ya kamata mu ilmantar da mutane, ganin cewa wannan hulɗa ta za a zo a haɗa ƙarhi da ƙarhi, a haɗa hannu, kowa ya zo a ga cewa an taimaka ma shi rayuwar almajiri ta inganta, domin yaro na kowa ne. Ilimi da ya kamata a bashi, ya samu ingantaccen ilimi, domin in ya girma ya zama abin da zai moru, za a ji daɗin shi, zai mori al'umma, kuma za a yi alsan albarka. So da wannan nake ganin cewa mutane da kowa mu fahimci cewa yana da kyau a inganta ita rayuwar almajiri. Shi yasa muka fito da wannan yekuwa domin gama gari kowa ya san gudunmuwar da ya kamata ya bayar. So ilimi, harkar lahiya, abincin da ya kamata su ci ingantacce, da kuma wajen muhalli, yana da kyau abubuwan da ya kamata a inganta. Sannan muna kira ga uwaye da su fahimci cewa yanzu almajiranci ba sai an je gari da nisa ba. A kowane a karkara, a yankuna, ko ina ana iya karatu na islamiyya, ana iya karatu na boko, a wanda yaro zai yi ya samu domin ya taimaki kanshi. Ba sai an saki yaro ya je wata uwa duniya ba, ba uwa ba uba. Wani za ka ga abin takaici ma, sai ka ga yara 'yan ƙanana, 'yan sama ƙasar ga shekara 6 ake sakowa domin su zo su yi wannan barace-barace da sauransu. Ganin yadda suke samun kansu cikin wani mawuyacin hali, muka ga cewa ya dace mu fito da wannan yekuwa domin mu yi kira ga uwaye su fahimci cewa kiwo ne Allah ya ba su, kuma Allah zai tambaye su ranar kiyama cewa ya suka gudanar da wannan kiwo da aka ba su. To sako yara da ake yi ga gari suna ta gararan ba, ba abu ne mai kyau ba. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke haddasa matsaloli nan da can. Na biyu kuma, ina kallon ya kamata ita kuma gwamnati ta inganta wajen iya ƙoƙarin da take yi ganin cewa an kula da shi ilimin almajiri. Da wannan nake fatan Allah ya shige mana gaba. Tashe-tashen hankulan da muke da su a Zamfara, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya tabbatar da tsaro da aminci da walwala da jin daɗi a jihar mu ta Zamfara. Wa assalamu alaikum.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi ma Allah godiya da ya nuna mana wannan rana da muka zo muka yi tattaki zuwa babban ma'aikata ta ba da ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara domin nuna masu irin muhimmancin da suke ba almajirai da kuma yara ƙanana. Wannan hukuma mun zo ne saboda suna da wani bagire na musamman da suke tayawa a kan ilimin yara. A cikin wannan mun sani cewa harkar almajiri abu ne wanda ya samo asali ga ilimin addinin Musulunci tun a ƙarni na 7 zuwa ƙarni na 14, wato tun a zuwan Wangarawa da kuma su Shehu Almangili a ƙasar Hausa, wanda sun taimaka gaya wurin ganin cewa an samu ilimin addini a ƙasar Hausa. A wancan lokaci yanda ilimin ya zo, ya zo ne cikin siffa ta mutunci, ba irin siffar da ilimin yake ciki a yanzu ba. Waɗannan almajirai na farko su suka kasance malamai na farko, kuma sun zo da siffa ba ta bara ba, ba irin yadda ake kallon almajiranmu yanzu ba a wulaƙance, ana kallon su ma bai kamata a ce su kasance wani matsayi da ake kiran su ma almajirai da sauransu ba. So muna so wannan ƙungiya tamu ta ACRI, wadda take kula da Sha'anin almajiri, a bashi 'yancin shi ya kasance ɗan ƙasa na gari na ƙwarai, kamar da ƙididdiga ta nuna cewa akwai sama da yara kashi 45 a Najeriya waɗanda ba sa samun ilimi na zamani. To alhamdulillahi, ga irin kiraye-kirayen da muke yi a ƙarƙashin ACReSAL, mun samu irin kulawa ta UBEC da kuma irin su BESDA da sauran kafafen ilimi na ƙasa Najeriya, waɗanda a halin yanzu suna gina makarantu da azuzuwan bacci da wuraren da irin toilet-toilet haka a makarantun almajiran, wanda wannan kiraye-kirayen namu shi ya haifar da haka nan har ana samun desk officers a SUBEB da sauransu. So shi yasa har ga mun ci gaba da irin wannan kira domin mu samu a kula da irin waɗannan yara. Za ka ga yadda suke kwana a titi da lunguna da barace-barace, rashin tufafi masu kyau da irin nemo kuɗin ƙarshen makon nan, duk yana cikin abubuwan da suke takura rayuwar almajiri. Za ka ga wani saboda rashin ba da kuɗin narban nan yana tsoron ma ya koma makaranta idan bai samu ba. So muna kira ga ba wai kawai sai gwamnati ba, muna kira ga duk stakeholders da masu hannu da shuni da ma wanda kaka kallon duk abin da kake da shi gwargwado. Kayan yaranka ne kake ganin cewa ƙarshen shekara ka musu sababbi, ka tarkata kayan nan, sabbin slippers ɗin yaranka da sauransu, sabulun wanka, omon ₦50, sabulu na 200 haka, duka ana iya ɗauka a kai makaranti. Abinda muke so dai su rage barace-baracen nan da irin a sa almajiri wasu ayyuka waɗanda bai kamata a ce ya yi su ba. Idan yaranmu ne da suke gida, ba mu gurin a ce su za a ɗora ma shara, a ce su kai bola, su za a dinga sa su reno, a hana su zuwa makaranta da sauransu. So irin wannan ne muke kira ga gwamnati da don Allah ta lura da harkar almajirin nan. Abinda Allah ya yi alkawali ga bawan shi zai cika. Muna iya samun shugabanni masu tasowa cikin almajiran nan. Allah ya sa yau cikin almajiran nan kilan za a samu gwamna ko ɗan majalisa tarayya ko sanata, amma ya zo yana da shauƙi da baƙin cikin yadda rayuwarsa ta kasance a baya. Idan Allah bai tsarkake zuciyar shi ba, sai ya zo shi ma ya kasa kulawa da yaran da yake shugabanta a lokacin da Allah ya bashi iko, kuma ya kasance bashi da cikakkyawan hulɗa da jama'a da sauransu. Duk ana samun wannan. So su ma 'yan ƙasa ne, muna kyau a kula da su, ba wai kuma gwamnati ce ba kawai, kowa da kowa muna so a sa hannu a ga cewa rayuwar almajiri ta inganta. Wannan shine fatan da muke yi. Allah Ubangiji ya taimake mu ga wannan, kuma Allah ya taimaki harkar almajiri, Allah ya kawo musu ɗauki, Allah waɗannan tashin hankula da muke fama da su, Allah shi kawo mana sauƙin su, Allah shi ya yi mana gaba ki ɗaya. Sunana Ambassador Bashar Bala Zurmi,